Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a daidai wannan lokaci zan gabatar da muhimmin bayani akan amfanin da man zogale yake da shi tare da man kanamfari a jikin ɗan adam. Shi dai zogale, kamar yadda aka sani, wata itaciya ce mai tarin albarka wacce take da amfaninnika kala daban-daban ta ɓangaren lafiya. Duk da cewa a baya mun yi bayanai akan amfanin da ganyenta yake da shi ga lafiyar ɗan adam da iccenta, saiwarta, har ma da ‘'ya'yanta. To in Allah ya so ya yarda, a yau za mu yi bayani ne akan amfanin da man zogale yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Babu shakka man zogale ya tara muhimman fa'idoji, musamman mas'aloli da suke da alaƙa da fatar ɗan adam da gashin ɗan adam. Kamar yadda aka sani, akan yi amfani da man zogale domin gyaran gashi, akan yi amfani da man zogale domin magance ƙuraje na fata, ana yin amfani da man zogale domin magance matsalar ƙyasbi, maƙero, cin ruwa, tautau da makamantan haka. Haka kuma ƙuraje masu ƙaiƙayi na jiki, kamar wanda yake da matsalar sanyi na jiki, wanda in yayi wanka, musamman yayi wanka da soso, jikinsa zai ta ƙaiƙayi ba gaira ba dalili. To a samu man zogale mutum ya riƙa shafe jikinsa da shi bayan ya yi wanka, ko kuma in zai kwanta bacci, ka shafe jikinka da shi da safe kuma ka yi wanka. In Allah ya so ya yarda, ana samun sauƙi daga wannan matsala. Idan kuma aka haɗa man zogale tare da man kanamfari, mutum yana sha, musamman a kwaɓa da zuma, a samu man zogale rabin cokali, man kanamfari rabin cokali, sai a samu zuma cokali 2 mai kyau a kwaɓa da shi, mutum ya lashe. In Allah ya yarda, yana narkar da majinar ƙirji, yawan tari ko yin numfashi da ƙyar, ana magance wannan da yardar Allah. Bayan haka, man kanamfari shi ma yakan iya yin amfaninnika kwatankwacin irin waɗanda man zogala yake yi a jikin ɗan adam. Waɗannan abubuwa suna da tarin amfaninnika, ana ci, ana shafawa a jiki, ma'ana ana shan waɗannan mayamaye kuma ana shafawa a jiki domin ƙara lafiya. Haka kuma ana haɗa su a riƙa shafawa domin suna sa laushin fata kuma su sa fatar mutum ta riƙa sheƙi in Allah ya so ya yarda, musamman a lokacin sanyi da fata take bushewa. A taƙaice wannan su ne ‘yan taƙaitattun bayanai, domin amfaninnikan da za mu iya faɗa akan kowanne daga cikin waɗannan abubuwa sun fi 100, sai dai kawai mu taƙaita mu faɗa abin da ya samu, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.